Aka ce ba a neman taimakon manzo Allah sai wa? Sai Allah. Domin shi ma annabin wajen wa yake nema? Wajen Allah. Shi ma annabin ya ce duk mu nema a wajen wa? To ya za a yi wani a waye gari ya zo ya ce a'a, duk mu nema kuma wajen manzo Allah.
Gana sun tashi Bauchi an yi mai ca, sun yi sa'a gwamnatin Bauchi ba gwamnati ce ta sunna ba, don haka kawai an yi mai ca, wai za a yi lalabo a yi mai hukunci abin nan kamar yadda wani na Kano ya faɗa. Magana ai ba ɗaya ba ne, wannan babin tauhid yake magana, wannan babin aƙida yake magana. Daga cikin maganganun shi irin waɗannan ayoyi ne. Allah da kai ne ya ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik.
إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
To masu wannan ƙalubale a Bauchi State ba mu san ya za su yi da wannan ayar Qur'ani ba. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah, wa ila alladhina min qablik, mun yi wahayi ga na gabaninka, kai Muhammad Rasulullah ne, kai ne amintacce a sammai, kai ne amintacce a kasai, kai ne wanda Allah ya ba maqaman mahamuda, kai ne wanda Allah ya ma matsayar da bai yi ma sauran annabawa ba, kai ɗaya ne mai Isra'i da Mi'raji, kai ɗaya ne mai maqaman mahamuda, kai ɗaya ne wanda an ka ba fiyayyen littafi, kai ɗaya ne wanda an ka ba fiyayyen al'umma, aminun fil ard, aminun fis sama, amintacce a ƙasa, amintacce a sama, fidahu abi wa ummi. Amma Allah ya ce wallahi fardan la in ashrakta, wallahi ya Rasulullah, da ka yi shirki da Allah, inda za ka yi shirki da Allah, wallahi la yahbatanna amaluk, da duk aikin da ka yi, sallanka, azuminka, zakkanka, hajjinka, wallahi duk da na yi watsi da su, wa jihadinka na Badar, jihadinka na Uhud, gazwatu Uhud, gazwatu Badarin, yawm Hunain, gazwatu Handak, wa hakaza fatahu Makka, umuranka da hajjinka, wallahi da inda ka yi min shirka duk da na yi watsi da su, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi da za ka zama cikin waɗanda suka yi hasara fi duniya wal akhirah. Ga lamul qasam guda biyu, ga nunu tawkid guda uku, la in asharakta la yahda la ya menene la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin. Saboda haka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asum ne, bai taba sabon Allah ba. Wa'annan maganganu ne. Saboda haka kamar yadda Sheikh Idris Bauchi ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babu shakka wannan mafradi ne, ba wanda ake neman taimako ne a sashen bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ke iya ba da agaji abin nan in ba Ubangiji ba, shi kare wahada wula shirika la. A gehen abin da ya shafi gafara Allah, ya ba da lahiya, ya ba da arziki, ya samar da ceto, ya samar da kaza, dukkaninsu sai abin da Ubangiji ya amince subhanahu wa ta'ala.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Summa la tajidu laka alaina nasira, sannan bai yiwuwa ba za ka taɓa samun wani wanda an mataimaki wanda zai taimake ka lokacin da Allah ya kama ka. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma abin nan hadisin nan sahihi, ya ce ya gulam Mu'az ibn Jabal, ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazak, ihfazillah tajiduhu tujahak, idza sa'alta فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. كلا تنتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mu bar Allah. Duk abin da za mu ce ya Rasulullahi, abin da fa za mu iya tambayan annabi sai ma fa in yana raye, kuma in yana raye ma sai abin da yake da alaka da bautan Allah, abin da zai taimake mu ba Allah. Amma annabi ba zai iya azurta ki ba, ba zai iya kashe ki ba, ba zai iya raya ki ba, ba zai iya duk wani abin da aikin Allah ne ba sai Allah shi kanshi. Ko wani abin da ke ce ba ni dan annabi, ko ke ce ba ni dan Allah. An bayyana? Ba ni dan wa? Dan Allah. Taimake ni dan annabi, ce taimake ni dan Allah.
Don Allah ya ce wallazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangiji kuma ku ji tsoron wa'inda kuke magiya da shi. Ana magiya ne da Allah ba da manzon Allah ba. Dan Allah dan annabi shi ma kuskure ne. Sai dai dan Allah, sai kina iya karawa da dan son manzon Allah. Tunda son manzon Allah ibada ce. Eh? Daraja sai dai dan son sa. Saboda daraja ai ƙarshe Allah shine mai daraja. Amma soyayyarsa daraja karanta muke kai mu amfana ko ba haka ba? Amma soyayyarsa ibada ce ko? Amma daraja fa shi ta shafa bata shafe ki ba. Daraja manzo Allah shi ta shafa. Amma sansa ta shafe ki ko bata shafe ki ba? Saboda ya zama wajibi kowa ya sowa, kuma sansa ibada ne. Annabi ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so na sama da kansa, sama da 'ya'yansa, sama da matansa, sama da iyayensa baki ɗaya. Kowa ya zama son annabi ya fi na kowa. Kenan wannan muna iya yin cewa to dan son annabi da kake yi, dan Allah shi ma sai an kawo Allah, dan Allah kuma dan son annabi. To wannan kin ga babu da dan sauƙi sauƙi, amma dan Allah dan annabi, Allah ba a hada shi da kowa a matsayi. Ko kuma ki ce dan ya Rasulullahi. A'a, duk wa'ina abubuwan sai mun gyara fa. Ko ki ga mutum za ta miƙe ta ce ya Rasulullahi, miƙe kai mutum zai ce ya Rasulullahi. Wannan mugun shirka ne. Ai ya Allah ake cewa. In za ki faɗi ki ce Allah, in za ki tashi ki ce Allah. Komai Allah ake kira. Shirka ce ki nemi duk wani abu wajen wani wanda ba Allah ba. In kina tunanin wata gwanin da ke sai kin je lahira annabi ya tsine ki albarka. Ya ce ba haka koyar da ku ba. So kuke ku hala na faɗa da Allah? Kamar yadda Kiristoci suka so su haɗa annabi Isa faɗa da Allah. Wani sai ɗauka wata gwaninta ce. Eh? Wanda aka yi bisa kuskure sai a yi istighfari. A nemi yafiyan Allah. Dallin, mahaifina ya kasance cikin mutane batattu masu bauta ma gumaka. Yanzu kin ga a nan ai dama wancan magana da ya cikin suratul Maryam sai ce sa astaghfiru laka rabbi ko innahu kana bi hafiya, zan nema maka gafaran ubangiji na. To saboda haka idan aka duba a nan sai ce to a nan din kin ga da ya ce zai nema masa, to sai nema masa a nan, tunda a can din ya ce sai na nema maka gafaran Allah. To a nan din sai tabbatar da nema masa sai ce waghfir li abi, Allah ka gafarta mahaifina, innahu kana min ad-dallin, mahaifina ya kasance mutum ne batacce ya bar hanya. An fahimta? To a nan Allah ya gafarta masa ko bai gafarta masa ba? Eh? Allah ya faɗa cikin suratul Mumtahana, Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun bi fi Ibrahima, kuna da abun koyi kan Annabi Ibrahim. Wallazina ma'ahu izmi iz qalu liqaumi inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu sai ce wal baghdha hatta me tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak, wallahi sai na nema ma gafaran Allah. To shine za mu ji akwai ayar da ya nema masa gafaran sai Allah ya ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa me istighfarin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa da yayi, tunda Allah ya hana a neman mushrikai gafara, ka'ida ne wannan. Idan mutum ya mutu akan shirka, ko da mahaifinki ne ko mahaifinki ne, haramun ki ce Allah ya yafe mata. Yanzu kun raba jaha, domin dama imani ke hada ku. To yanzu kun raba jaha, mahaifinki in ya mutu akan kafirci haramun ne ki ce amma a nema masa gafara, ko kike ce Allah ya gafarta masa. To shi ma Annabi Ibrahim Allah ya hana shi. To da ƙarshe shine ce istighfarin Annabi Ibrahim bai zama to wani abu, tun daga shi a nan ya nema masa. Istighfarin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa bai zama to wani abu face alƙawari ne da dama yayi, kuma Allah ya ce ya cika. Kenan cika alƙawarin kawai Allah yake, tunda annabawa in sun yi alƙawari wajibi ne su cika. Kenan alƙawarin da ya cika, amma Allah ya ce kuma ba za a gafarta masa ba. An fahimta? Tunda akwai hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da Annabi Ibrahim zai zo da mahaifinsa a ran kiyama gaban Allah. An fahimta? Idan ya zo da Allah mahaifinsa, domin Annabi Ibrahim zai ga mahaifinsa ga yana yayi butu-butu da kura a filin kiyama.
Sai ya dinga kiran ɗansa Ibrahim, yana Ibrahim zo ka cece ni. Sai Annabi Ibrahim ya ce duniya na yi ta kiran ka gaban Allah ka gi. Na yi ta gaya maka cewa ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabu min arrahman. Duk ki. Yanzu kenan zaka bi ni a nan? Yace zan bi ka. Sai ce to zo mu je gaban Allah. Sai su je gaban Allah, sai ce Allah, ka yi alkawari yau ba za ka tozarta annabawa ba, za ka wulaƙanta su ba. Ya Allah, ga mahaifina ka gafarta masa, ka sa shi aljanna. Sai ya ce Annabi Ibrahim, ka manta alkawarin da na yi cewa na haramta aljanna ga kafiri? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lalle duk wanda ya wa Allah shirka, Allah ya haramta mashi aljanna. Ka manta muna da wannan alkawarin cikin tsarinmu cewa duk wanda ya shirka mun haramta masa aljanna? Mahaifinka ba zai shiga aljanna ba. Ki duba wannan tsakanin faɗa ne da uba. Annabi Ibrahim kusancin shi da Allah ya kai matsayin badadi. In an ce badadi shine mutumin da ya wuce masoyi. Khalili ne. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim mai khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalili, amma Allah yana ce masa mahaifinka ba za mu gafarta masa ba saboda shirka. Dan girman Allah, wannan bai isa magana girman shirka ba. Har kina ganin cewa za ki iya shirka ki tafi lahira ki sha? Ta ina za ki sha? Har abin mamaki ki ga mace cikin shirka ta taso kuma a cikinta take fata ta mutu. To ta ina ma za ki samu aljanna? Ta ina? Ga annabawa nan suna zuwa da mutane ana neman kamun kafa wajen Allah, Allah yana cewa mun haramta aljanna ga duk kafiri. Aka ce haka nan za a mayar da mahaifin kaman kura, a sifar kura za a jefa shi wuta. Haka za a mai da shi. Sai a ce kalli mahaifin naka, yana kallon sa sai ga an mai da shi sifar kura ta yi fata-fata da tabo, sai a kai ta wuta. Aka ce an mai da mahaifin sifan kura ne saboda Annabi Ibrahim ya rage jin zafi, kar ya ga an jefa mahaifin nasa a siffansa abin ya dame shi da yawa. To amma ke ne nan kike tunanin shi akwai wanda zai taimake ki a lahira? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon yarsa na Fadima, duk duniya ba wanda ya fi so irin ta. Har yana cewa tsokar jikina ne, tsoka ce daga cikin tsokar jikina, yake cewa na Fadima, saboda yadda annabi yake santa. Kuma ki duba yadda ta yi kama da manzon Allah. Nana Aisha take cewa idan kika hango na Fatima daga nesa, in ba dan ita mace ba ne sai ki ce manzo Allah nake tahowa, saboda kamanni da ta yi dawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi yana kallanta yana cewa ya Fatima, ya ke Fatima, salini min mali ma shi la ugni anki min Allah shay'a. Ki roƙe ni duk abin da ke so na dukiya, ina da shi zan baki, amma in an je lahira ba abin da zan iya wadatar da ke da shi. Salini min mali ma shi'ti la ugni anki min Allah shay'a. Wallahi in an je lahira ba zan iya wadatar da ke da komai ba, aikin ki ya cece ki. Annabi yake gaya ma yarsa haka. Wato ke ne matan liman ko zaki iya zuwa saboda mijin ki liman ne ki je ki shiga aljanna ko? Tunda aljannan taku ce. Akwai matsala, akwai matsala. To saboda haka ya kamata mutane su makan su kiyamul laili, su duba duk abin da yake na shirka ne a cikin lamarin rayuwarmu. Wallahi mu watsi da su, mu gyara alaka mu da Allah. Babu yadda za a yi mu je lahira mu samu kuɓuta, mu samu tsira a gaban Allah, mu je masa da shirka. In kika saki kika je lahira da shirka, to an gama samun kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ammin sana Abu Talib. Abu Talifa mutumin da ya taimaki manzo Allah, ya kare shi daga dukkan maƙiyan da za su cutar da shi, amma shi ma ya mutu ba akan tafarkin la ilaha illallah ba. Annabi ya ce zan nema masa gafara, Allah ce ka kafara, innaka la tahdi me man ahbabta walakin Allah me yahdi man yasha. Baka iya shirye da wanda kake so, sai abin Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama. To waye kike da shi a lahira wanda zai tsaya miki in banda aikin da kika aikata? A duniya ba ki da babban masoyi sama da aikin ki na alkhairi, kuma ba ki da babban maki sama da mummunan aikin da kike aikatawa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane game da wannan issa ta Annabi Ibrahim. Allah ya ce me?